Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kwana biyu ba mu saki bidiyo ba due to reasons na abubuwan da suka shafi rashin lafiya na rayuwa. To amma alhamdulillahi, waɗanda ba su da lafiyar da muke da su sun samu lafiya yanzu, so za mu dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya na ainihin kawo muku bayanai masu amfani dangane da abin da ya shafi forex trading da cryptocurrency. A halin yanzu idan muka duba, za mu ga cewa ainihi Bitcoin ya samu ɗan naƙasu daga ainihin ya kai $66, yanzu kuma ya dawo yana $58. Amma wannan abun ba matsala ba ne, saboda a jiya wasu jaridun Najeriya sun buga cewa Bitcoin crash, ya faɗi, ya ba masu ainihin investing a cikin shi matsaloli. A'a, wannan abun correction ne, kuma Bitcoin zai ci gaba da tafiya kamar yadda ya saba. To sai kuma akwai 'yan ƙananan coin kamar su SafeMoon, wanda 'yan kwanakin nan sun samu tagomashi mai yawa duba ga yadda suke tafiya 'yan kwanakin nan. Daga kamar sati 2 zuwa yanzu SafeMoon ya ninka kuɗinsa har da ɗan ɗoriya. Haka zalika akwai Shiba Inu, wanda shi ma yana kan ainihin trending yadda ya kamata a yanzu. Idan muka duba ga chart ɗin shi, za mu ga cewa Shiba Inu ya yi wani irin tashin goron zabi, duk da cewa daga jiya da daddare zuwa yau ya fara ɗan raguwa, amma wannan correction ne. Wato ita kasuwar nan ba ta tafiya ta yi ta tafiya sama, ta tafiya sama, ba haka tsarin yake ba. Duk lokacin da ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya sama, to zai ɗan yi correction, sai kuma ya ƙara komawa sama, wanda shi ma a yanzu correction yake yi. Saboda haka waɗanda suka siya suka yi holding ɗin shi, yana da kyau su kar su ji tsoro, ba wai pumping and dumping zai yi ba, a'a. Sannan akwai wasu 'yan kwana-kwanai haka waɗanda ana ganin kamar shitcoins ne. So za ka ga suna da zero zero da yawa, suna shiga kasuwa da zeros masu yawa. Ire-iren wayannan kwana-kwanan akasari yawanci wasu za ga sababbi ne, wasu kuma sun ɗan daɗe a cikin ainihin kasuwa. To idan mutum yana da ɗan kuɗin da zai investing, wani lokacin za ga manya-manyan coin ɗin, idan ba wai gogewa kai da yawa da za ka yi trading mai yawa ba, za ka ga wani lokacin sukan ɗan riƙe ka, ba za su baka wata ribar kirki ba. To amma ƙananan, especially a irin su exchanger, su Latoken, su LBank da sauransu, akwai wayansu ƙanana ƙananan coin wanda idan mutum ya duba za ga zeros ɗinsu da yawa. Misali kamar wannan Shiba Inu ɗin sabo ne, to amma ga shi da zero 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 masu yawa. So ire-iren wayannan mutum zai ɗan zuba 'yan kuɗaɗensa kaɗan kuma za su ba shi riba insha Allahu. Kar a manta da subscribing tashar mu, wanda kusan wannan bidiyon insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku videos masu amfani daga kansa ba tare da tsayawa ba a 'yan wannan kwanakin. Allah ya ba mu nasarar abin da muke nema. Wassalamu alaikum warahmatullah.